المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا، ولم يترك ضبابا أو حجابا، فبدد ظلمة الأهواء عنا، وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har yanzu muna cikin babu al-istizan cikin Buhari, wanda wannan babi ina ƙunshi na abubuwa da nan dama na makarim akhlaq, abin da ake tarbiyyantar da musulmi su aikata rayuwarsu baki ɗaya, wanda shi ke sa a samu gafara wurin Allah da wasu abubuwan da kuma za a samu mahabba tsakanin bani Adam da dan wansa. Shine Imam Bukhari ce babu kaifa yuraddu ala ahli zimmati salam. Ta kaka za a raddi ahli zimma in dai ba Yahudi ko mutum da ya zama ahli zimma. Ahli zimma daban. Ahli zimma shine wanda sun kasance wanda suke ƙarƙashin musulunci, suna da ajininsu. Na fatan gasu ahli zimma wanda aka yi alkawari su ba yaƙin juna, in ma mazuwa littafi ne, nasara ko yahudu, in su yi maka salamu alaikum za masu ji addinin fa da Allah yana zo da kowa ya musulunta. Gara ku ringa gane wannan. In za ku ja umirtu an ukatila nasa ata ya shadu, ku sake karanta ayoyin don ku hada. Ba ka doki aya ɗaya da hadisi da ya ka tai hukunci, za ka yi barna a ban kasa. Manzalan da ya gaya maka umirtu an ukatila nasa nan shine lokacin kuma yana da alakawar da ahli zimma a karkashinsa suna nan. Saboda shi ka gane me aya yake nufi, me hadisi yake nufi. Inda aya ɗaya ne ka ɗauka, jahidul kuffara wal munafiqina wa ghudud alaihim ma wahum jahannam. Ai ba za ka ɗauki takobi kawai kana gan kafir ka yake shi ba. Ayan ga abin da yake nufi a fahimtar ka, amma ba aya yake nufi haka ba. Shi ka bi maratibin yadda aya suke. Wannan shine halin da mutum ya kamata ya ilimi. Allah ya samu dace. Ya ce kaifa yuraddu ala ahli dhimma salam. Isu ahli zimma ta kaka za a yi ayi salamu alaikum da su in sun maka salamu alaikum. To a nan ya ce haddasana Abu Yaman, na fata kun gane Abu Yaman Hakamun ibn Nafi, na fata gane. Ya ce akhbarana Shu'aib, ya wuce maku a can, an Zuhri kala akhbarani Urwata an Aisha radiyallahu anha qalat dahala rahatun min al-yahud ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wai su gungu daga cikin Yahudawa suka shiga wajen manzo Allah. An ce rahatu daga 3 zuwa 9. Fakalu samu alaik, mutuwa gaggawa zuwa gare ka. Kaga kalm yahudu da yahudanci da Arabiya sun hadu wasu kalmomi da yawa, saboda dan amina da babba dan babba ne dan abin nan ne li'abai ne su dukkan iyayensu aslan Annabi Ibrahim. Ko da yake akwai dangin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Larabawa Bani Kahtan wanda su aslan su ne yaren su mutanen Yaman. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga ciki, yaren suka shiga ciki su manzo Allah Makka baki ɗaya shi suka auri mutane Yaman, shi aka samu yaren Arabiya. To yake cewa samu alaikum, kagin a cikin musulunci assalamu alaikum. To ce samu alaikum a cikin yaren Yahudu, mutuwa tabbata a gunka da gaggawa, ajila, ka mutu da wuri. To tunda suna kin manzala don hasada sallallahu alaihi su ce samu alaikum.
Fa fahimtuha, na Aisha ce shi na gano abin da suke nufi. Na fata an gane. Fa qultu alaikum samu walla'na, mutuwan itabbata a gare ku gaggawa kuma Allah ilance ku. Kage na Aisha lokaci ta yarinya ce bata wuce shekara 10 ba, amma tana kare addini, tana kare annabinta, tana kare mijinta, tana kare Qur'ani, tana kare nubuwa. Ba a san musulmi zama jabu. Rayuwar menene shi? Ta ce alaikum samu la'ana. Fakar Rasul sallallahu alaihi wasallam mahalan ya Aisha, ce sannu kai a dan mahalan dan saurara na Aisha, bai kamata ki gaggawa haka ba. Fa inna la yuhibbu rifq, Allah yana son soki fi amr kullihi, kowane abu a bishi a sannu, a daina gaggawa, bai kamata haka ki zaki ya. Fa kutu ya rasulullah, na Aisha ta ce shi na ce da manzo Allah, awalam tasma ma kalu, shin baka ji abin da suka ce ba ne ya rasulullah? Lala kai baka ji ba. Kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa kal kutu wa alaikum, na ce da wa alaikum. To shine mahal shahid. Yahudu ya maka salamu alaikum, ka ce da shi me wa alaikum. To karatu yana zuwa sai mu gama shi mu karanta sabanin malamai akai. Shin wannan yayin da sun ce samu alaikum zaka ce wa alaikum, ko in sun ce assalamu alaikum zaka mar masu? Kage nan kalmar samu ne, samu alaikum mutuwa ya tabbata a gare ka gaggawa. Shi ce wa alaikum shi mai tabbata a gare ka, kai ma ka mar masa. To shin faɗa wannan nan za a saya ko ba yahudu ya daina samu alaikum, ko nasara bai ce da samu alaikum, ko majushi bai ce da kai samu alaikum, ya ce assalamu alaikum, shin zaka ce wa alaikum salam? Wannan na magana samu ne. To karatu yana zuwa. Ya ce hadasana Abdullahi ibn Yusuf akhbarana Malik ibn Malik dan gidan namu Imam Malik yake cewa ana Abdullahi ibn Dinar ana Abdullahi Ibn Umar ana Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sallama alaikum yahudu, ku ji magana, fa inna ma yaqulu ahaduhum samu alaik fa qulu alayka, ka ce wa alaik. Kagin nasi a nan wurin. To inda yahudu ya ce samu alaikum ga yadda za ku ce. Sha nan kuma ya ce hadasana Usman ibn Abi Shayba hadasana Hushaym akhbarani Ubaidillah ibn Abi Bakr ibn Anas hadasana Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala nabi sallallahu alaihi wasallam idza sallama alaikum ahlul kitab, suna yahud ne, faqulu wa alaikum. To ku jala nan wurin, faqulu wa alaikum. Anan idza sallama alaikum ku jala, idza sallama alaikum ahlul kitab, in su ce da ku salamu alaikum, idza sallama alaikum ahlul kitab. Anan wani hadisin za mu kawo saɓani. Anan bai ce idza karu salamu alaikum ba, idza sallama alaikum ahlul kitab faqulu wa alaikum. Ku jalai don ligiman anan za zo mangana jumhur da mangana tullabul ilmi sauran kuma. Kuna gane karatun? To ga bayana nan. Ibn Battal dan Malikiya wanda ya na doki littafinsa wanda ya sharha Buhari da na ba ku hukumce hukumce da mu wuce, ya faɗa cikin ya ce kara kanmu radda salamu ala ahli zimma fardun umum. Inde ahli zimma sun maku salamu alaikum wajibi ne kamar masu salam wa alaikum salam. In ji waye? Ibn Battal. Ku rubuta zan tambaye ku. Ibn Battal ne faɗa wannan. Ya ce kala qaumu radda salamu ala ahli zimma fardan li umumi qawli ta'ala wa idha huyitum bi tahiyyatin fahayu menene hasan minha aw rudduha. Sun kafa hujja cewa ai an mutum ya ce da salamu alaikum to kumar masa mafi kyau. Saboda haka shi ya nuna makamin halak na musulmi a yadda in ya yi maka salamu alaikum bai ce samu alaikum ba. In dai har ba yahudu ya ce salamu alaikum kai maka ce menene wa alaikum salam. Kuna jin karatun kuwa? To ya ce wa tabbata an Ibn Abbas, ya ce ya tabbata waje Ibn Abbas ne yake cewa kala man sallama alaikum, wanda ya maku salamu alaikum farduhu walau kana majusan, ko da ba majusi ne kuma masa wa alaikum salam. In ji Ibn Abbas. Ku rubuta wannan abun fa, ko kuna da shi na rubuce? Malam Muhammad, Kuna da shi ne ko baka tare da mu ne? To, Ibn Abbas ya ce mutum man sallama alaika farduhu walau kana majusan, wanda ya maku salamu alaikum ku mayar masa ko da ba majushe ne, ku yi masa salamu alaikum. Obi kala Shafi'i wa Katada, Imam Shafi'i da Imam Katada sun ruwaito wannan cewa ko ba majushe ne ya ce salamu alaikum bai ce salamu alaikum ba, kai maka mayar masa wa alaikum salam. Magana nawa kenan? To, duba Ibn Qayyim ya fada kuma a cikin littafinsa a hakamu ahlul zimma, shi kuma me ya ce? Yake cewa la shakka fi fa hal lahu an yaqulu wa alaikum salam an yuktasara fi, shi ya ce yake cewa adillatina shar'iyya wa qawaid shar'iyya ya tabbata cewa mutum Ahlul kitabi ya yi maka salamu alaikum yana daga cikin adalci an yukalu lahu wa alaikum salam, fa inna hadha min babu adli wallahu ya'mur bil adli wal ihsan wa qad qala ta'ala wa idha huyitum bi tahiyyati fa'ayu bi ahsani minha aw rudduha fanudiba ila fadl wa awjaba al adl. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina so ya gaya maka ne cewa mutum ya ce da salamu alaikum, in dai har ba Yahuda ya ce da kai salamu alaikum, to ka ce wa alaikum salam. In ji Ibn Qayyim yake cewa, ina fata kuna gane magana. Yace idza sallama alaikum la shakka fihi fa hal lahu an yaqulu wa alaikum salam aw yaktasiru an la qawli wa alaikum. In ya ce salamu alaikum, shi za ku ce wa alaikum salam ko ku za ka takaita ne abin da ya faɗa maku? Shine Ibn Qayyim fallazi taktadihi adillatu shar'iyya wa qawaidu shar'iyya an yuqalu lahu wa alaikum salam. In dai Yahudu ko Nasabi Nasari ya ce salamu alaikum, ya ce ku gaya masa wa alaikum salam. Don me yake cewa fa inna hadha min babul adl, shine adalci, wallahu ya'muru bil adli wal ihsan. Tunda ba Yahudu ko Nasara ya maka salamu alaikum, kai maka cewa alaikum salam. Don dalilin me Ibn Hazm Ibn Qayyim ki fada? Wa kad kara ta'ala, ya ce hakika Ubangiji ya ce wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayu bi ahsani minha aw rudduha. Ya ce wannan shine adalci. Ya ce wannan wala yunafi hadha shay'an min ahadith bab, wannan ba zai kori wannan hadisin babin da muka ce idza sallama alaikum ahlul kitab faqulu wa alaikum. Ya ce bai saba ba. Menene dalilin da ya ce bai saba ba? Yake cewa ya ce bai saba ba, innama amara bi iktisar Allah kawru rajji wa alaikum bina ala sabab mazkura allazi kanu yatamidunahu fi tahiyyatuhum. Ya ce da ya ce ku ce alaikum nan ina nufi yayin da sun ce samu alaikum. Wa ashara ilai fi hadisi Aisha radiyallahu anha qal an la tarani qult wa alaikum lima qalu samu alaikum. Thumma qala idza sallama alaikum ahli kitab faqulu wa alaikum. Wa itibaran wa in kana al-umumu lafz fa innama yutabara umumihi fi nazar madhkura la fi ma yukhalifuhu. To Ibn Qayyim shi kan tsaye tsayin daka bai raba ba, ya ce ko sun ce samu alaikum ko sun ce ya ce samu alaikum ku ce wa alaikum, amma ya ce salamu alaikum ku ce wa alaikum salam wa rahmatullah, shine ahli ka faɗa wannan. In ji mangaran suwa yake nan, ga mangana Ibn Abbas, ga mangana Sha'bi, ga magana Katada, ga magana shi abin nan Ibn Battar, ga nan Ibn Qayyim a cikin littafin kitab Ahkam Ahli Zimma. Suna ganin sun bambanta. Me suka bambanta? In dai ba Yahudi ya ce da samu alaikum mutu ya tabbata a gare ka, ka ce da shi menene wa alaikum. Amma ya ce salamu alaikum, ina daga cikin adalci ka ce wa alaikum salam, tunda kai makana so ne i samu addu'anka ya musulunta. To duba maganar jumhur, wa mana abi zalika Malik, Imam Malik ya ce la, in dai ya ce samu alaikum ko salamu alaikum ku ce da shi menene wa alaikum. Imam Malik me dalilinsa? Ya ce kara Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sallama alaikum, bai za kara samu alaikum ba, idza sallama alaikum ahlu kitab faqulu wa alaikum. Na fata ka gane magana. Ya ce samu na ya zo, salamu alaikum karara ya zo. Saka Imam Malik ya hana. Ga karatun kana kallo na kamar jinjirin wata. Eh, ka gane? Shi yake cewa me ya ce? Wa mana azalika wa jumhur da malamin jumhur malamai. Wa kala Ata, Imam Ata ya ce al ayatu makhsusa, ayan da kuma ke fa dalili makhsusat bil muslimin.
Fala yadullu salam alal kafirin mutlakan. Wannan shine sabanin malam. Jumhur da Imam Maliku sun ce ayan da kake riyawa, Ibn Kai mai sauran malamai, ana nufi wai za ku yi bi tahiyatin, ana nufi musulmi ne. Kuma maganan da aka ce cewa inda Yahudu ya ce da ku salamu alaikum, ku ce wa alaikum salam, ya ce to manzo Allah hadisi ya tabbata, hadisin Anas ya ce kara Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sallama alaikum ahlu kitab faqulu alaikum. Ya ce ya za ku fassara wannan, ya za ku fassara shi? Ya ce za sallama alaikum ahlu kitab, nassa ne karara, la yahtamil ta'wil. To me za ka ce dan gungumin izala? Me za ka ce? Me za a ce a nan wurin? To kaga magana da a bayyane yake. Me za ku ce? Ga ibn kai mu abin da ya koro shi mun kai muke cewa atfi bayani na nan, ma'ana wai za sallama alaikum kaman duk salama yahudu kullum samu alaikum ne. Shi abin da yake magana kenan. Wato amma har ya buga ya buɗe baki ya ce salamu alaikum, ina daga cikin adalci musulunci, ina daga cikin amana musulunci, kai kamar masa wa alaikum salam. Imam Malik kuma ce ya za mu ya abu ya biyu mu ma da shi ɗaya samu a can an faɗa wa alaikum salamu alaikum an faɗa can. Shi mangana Ibn Abbas inda ya wasabata an Ibn Abbas ana kalmar salama alaika farduhu walau kana majusan, wanda yake bukatan tahqiq, amma duk ilimin da ya ci karo na manzo Allah a ji shi ake yi. To na ba ku bincike akan wannan, wanda ya dukko magana Ibn Abbas da magana Imam Malik ya bincika mana mai kyau ga littafi Ahli Zimma da kuma Almugni, zan ba shi littafi mun bincike fito mun natija ƙarshe. Kar kalle wani don ba za a yi karatu a ji a yi bacci ba. Na fatan ga na
Cikin waɗannan malaman kawai ko in an samu ma wani.
A duniya maka kawo mana ba shine bincike ba. Bincike mun fara yi a nan, amma ya fi ma yanwa an yi gaza ta Uhud sun yi binciken sa, gaza Handaku, Hudaybiya na ba su yi na nan aje. Yanzu da an buga. Yake cewa hadasana Yusuf ibn menene Bahlul. Eto ya ce babu man nazar fi kitab man yuhadhir al muslimina liyastabina amruhu. Wanda ya kalli littafin wani ya bincike mutum littafinka sirrinka an duba ne domin ana tsoro abin da zai faru don a tabbatar da al'amarin da ana tuhuman kakai. Za a iya karanta abu, ma'ana kana da wani abu na rubuce, za a iya karanta shi domin a tabbatar da abin da yake ƙunshi a ciki. In ya zama wanda ya zama wajibi a duba, amma ba daman da a ɗauko abin da ka rubuta mutum karanta a kansa ba tare da izininka ba. Abubuwan da yake kana da shi ko yanzu wayan nan bai kamata mutum ya ɗauki abin da kake mangana wasika ko wani abu mutum ya karanta maka, don sirri ina da ma'anansa cikin addinin musulunci. Bai kamata komai abu naka a karanta shi a bayyane ba. To amma dai akwai tuhuma, akwai wani abun da za a ga ana tabbatar da shi, to dole a karanta shi. Ku dinga gane karatun fa, neman gaskiya. Lalla kayi wani abu, kayi wani abu, kayi wani abu, ana so a gane abu, dole a bincika a gan hakikan abu ba tare da zalunci ba, ba tare da zalunci ba. Ya ce ka san yanzu zalunci ana ganka da gemu, in ka yi wani abun da ba ana ganka dugu-dugu ba gani ba, sha ce ya kama shi dan Boko Haram ne. Wani don iji daɗi shi samu anini, kai kuma za ka sheka. Ita akwai lahira ko? Ha kawai ba ka ba, ya kamata a ringa ma'auni, a ringa ma'auni abubuwa. Ka duba wanda kake mangana ya akidansa yake, wanda a bayyane yake, da wanda kake tuhumansa ya akidansa yake. Shine ka'idan da zaka sira da mutane. Mutum da kake tuhuman shi, kake tuhumansa ci a kansa yake, ya akidan wancan mutum yake, ya abubuwan me ka'idan da ya gina kansa kai, da wanda kake tuhumansa kuma ya ka'idansa yake. To shi ka ya adalci. Yanzu na kasance malamin jami'a, na koyi da boko, she ka waye wannan dan girman Allah? Ka zo na malamin jami'a, ka zo ka ce na tare da yan boko. Shi dan Boko Haram ya same ka jami'a kana koyarwa, sunan ka kafiri. Karara suka karanta wannan a bayyane yake, sun ka da ka'ida ne.
Duk wanda ya imani da tagutu, wanda ya musharaka da tagutu da dan izala, ginin sai halatta. Ka'ida ce, ina nan kowa kuma ina sani. To wannan ka'idan a su kenan, su kuma ba sa wasa. In sun faɗa abu haka yake. Duk wanda ka zo cikin su in ka saba wannan ka'idan, to ginin kai halatta. To sauraka a tace, don ana lokacin fitina, kara kwaso a yi rodi da fitina da yawa. Kowane mutum a gyawo shi a ce kaza kaza, bai kamata ba. A bincika shin wannan akidan da ake tuhuma mutum da yake malamin jami'a ko yana wani abu, shin in ya shiga wajen yaran ma za su karɓe shi? Ai kowa kuma yana da hansata abin da suke turawa. Ka'ida ce, ka'ida ce. Duk wanda ya imani tagutu, me tagutu ne? Shine hukuma wanda ake ƙarƙashin sa, ko boko ko imani. Kitab tauhid aka karanta Muhammad Abdul Wahab, ƙarshen sa aka ce tagutu yadda aka fassara shi. Kuma suka rinse duk wanda suka same shi akan wani manhajin kashe shi zai. Shi aka yi atifi bayani kuma shine izala. Eh, nan samu dan izala za ka kashe shi. Ka'ida ce ina nan kuma kowa ji shi. To ana so a huta a yi adalci, domin mutum baya son ka zai iya zo ya faɗa, ya hada kai da wani, ya hada kai da wani. Kuma akida akida ne, na yi iman da abu bayan da zaka yi da ni. Don lokacin manzala mutum ya yake ubansa, babansa kafiri ne. Akida ba ci shi da ƙarfi, lallashi ake ma akida, fahimtar da mutum abin da yake ba daidai ba ne. Wannan shine zaman lafiya. Amma wuta la, Allah ya samu dace. Yake cewa حدثنا يوسف ابن بهلول حدثنا ابن إدريس قال حدثنا حسين ابن عبد الرحمن عن سعد بن عبادة عن أبي عبد الرحمن السلمي أنا علي رضي الله عنه شينا لكينا قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم وزبير ابن عوام وأبا مرثد. Su nawa kenan? Su uku. Wa Abu Marsad al-Ganawi wa kulluna faris, dukkan mu muna hawa, muna abun hawa doki. Me ya ce? Fakara in taliku hatta ta'tu rawdatal haha. Ku je unguwan da ku ga a cikin hanya akwai wani wurin da ake ta rawdu haha. Har yanzu zaka wuce Madina za ka gan shi a rubuce, wuri ne rawdatul haha. An bar Madina kaɗan an kama hanya zuwa Makka. Wurin wuri ne. Ku je ku hau doki kuma ku tafi. Fa inna biha imra'atun, kun je wurin akwai wata mace. Kagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matan tafiya take. Su shenna Umar, shenna Ali za su yi tafiya, amma Allah ya riga ya bashi ilimin daidai duk tafiyan matan da tafiyan su shenna Umar ga wurin za su same ta. Kuna gane abun? Annabi bi gairi wahayi la yatasarrafu. Kaga ya haddada masu wuri wanda kowaye ne ba zai haddada masu komai iliminka, don mutum tafiya yake yi, ita tafiya take, su kuma tafiya suke yi. Amma tun da Allah Allah ne, she kaddara tafiya duk yadda tafiyan da su Shedna Ali za su yi da tafiyan da matan za su yi, amma ko wurin za su haɗu tabbas don in yanke masu gajiya, don wahayi ne. Na fata gane. To she yake cewa fa inna biha imratun, akwai mace a nan mina mushrikin, ma'aha sahifatun, tana tare da wani littafi min Hatib ibn Abi Balta'a ila mushrikin. Sahabin nan wanda sunansa menene shi? Hatib ibn Abi Balta'a ya rubuta wasika, ya tona ashirin musulmi, ya tura a ba kafirai. Manzala ne sallallahu alaihi yake faɗa wannan abu kafin ma kawo wasikan kenan. Fa adraknaha tasiru ala jamal, muka same ta tana tafiya tana kan rukumi. Laha haithu, wajen da aka ce mu je, laha haithu kala lana rasul sallallahu alaihi, wajen da manzala zan same a nan muka same ta. Kala kulna aina kitab allazi ma'ak, ina littafin da yake tare da ma'aki ne tare da karat ma ma iya kitab, ba littafi tare da mu. Fan khana biha, shi muka mata tsoro, muka so mu wulaƙanta ta. Fabtagaina fi rahlihi, shi ta sauko da shi ta muka sauka da ita Ta fito da kayan da suke tafiya, shi muka bincike cikin kayan baki ɗaya ba mu gani ba. Kayan da take da shi da abubuwan da take da shi, fankhana kenan, mun ci ta kuma ya durkusa, aka bincika komai ba gani ba. Na fatan gane. Fa ma wajadna shi, bam san komai ba. Kala sahibayya, shi Abu Zubair ibn Awam ya ce, Zubair ibn Awam da Aba Marsad suka ce shi na to tun da mun bincika ba mu komai ba, mu koma. Kala shi na li tun da gidan manzan ya tashi ya san komai, ai kowa ya kusa da manzan ban da shi na li. To shi ya ce shi na li kultu laqad alimtu ma kadhaba rasul sallallahu alaihi, na san dai manzan ba zai mara wasa ba, i faɗa abin da babu shi la mu sake bincika dai. Wallazi yuhlafu bihi, shi na li ce da matan, wallahi wanda ni ake rantsuwa da shi, na rantsa da shi shine Allah, la tukhrijinna kitab aw la ujaridannaki, in ma ki fito da littafin ko za in jawo ki a kasan kaca kaca da kai. Na fatan gane. Yayin da aka gaya masa haka, fallan ma ra'at jijjin, yayin da ta gan abun ba wasa, minni ahwat biyadiha ila hujratiha wa hiya muhtajizatu bikisa'i. Nan wajen da ake kulla zani, annan ne ta kulla wasikan da nan gugunta. Ya za a gane wannan abu? Ta hada zani da gugunta nan ta kulle, ta kulle gugunta nan wurin, wasika yana ciki. Amma can an bincika duk kayanta ba gani ba, shaka fito da wasika. To faharajat kitab kara fantalakna bihi ila rasul sallallahu alaihi wasallam, shi muka tafi da wasika wajen manzo Allah. Fa kal manzo Allah shi tara sahabai, shi ya ce ma hamalaka ya Hatib, kai Hatib sahabi ka je gazwatul Badar, me ya same ka karbuta wasika ka tona ashirin mu ka ba mutanen Makka cewa zan zo mu yake ku? Lokacin manzo Allah ya kimsa zai je yake mutanen Makka, shi Khatib ya duko takarda ya rubuta ya ba matan, ka je ka ba Qurayshawa cewa manzo Allah ya tsara ranan kaza zai yake su. Shi Khatib kai imani manzo Allah ya bar iyalinsa, amma shi ba ko ne a Makka. Shi ya gan kowa dukiyarsa a can suke, iyalinsa a can suke, to kowa yana da dangi a can, shi ba ko ne. Shi ya rubuta wannan wasiƙa ya turo domin samu masai a gunsu, kariya. Abin da ya sa kenan. To Allah akbar, ga maraka shi manzo Allah sallallahu alaihi kuma kimsa zai je a yake mutanen Makka. Shi manzo Allah kuma baya son zuba da gini a Makka. Da wanda yake da tunani ya san waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da zai ce zaman lafiya ba abin da ya kai musulunci. Kagan Qurayshawan nan su ne suka fara karyata shi, nasu ne, sun san waye shi, suna kiransa Amin, amma suka karyata shi. Ina sallah a doki ɗoyi rakumi a zuba kai, a doki kaya a sa cikin hanyar da yake wucewa, a hana shi da karɓa ko izo gunsa, a shaƙe shi na sallah, a hada kai za a yanka shi gidansa ne, a sadda gidansa, a fito da shi kasan da yake, a fito da shi gidan da yake, a bi shi a Makka a kashe masa, a bi shi a Madina a kashe masa faffansa, a kashe masa sahabai guda 70, a hada jama'an handaku a je a masa kaza. Amma lokacin da ya shigo Makka ga su arha, zai sa a yanka su ɗaya ɗaya ɗaya, shi ya tara sai ce ku tafi. Shi da kana da hankali zaka gane duk ayoyin da zaka gyawo a suratu Bara'a suna nan fa. Ayan da zaka gya su jahid ka duk ina yanan suna suratul Anfal suna nan. To amma manzo Allah yayi wannan bai wuce shekara 2 ya bar duniya. Tara su yayi, bar ma ya ce kun shigo Maka kara yi mukawama, duk wanda zai yake ku kar ku yake shi. Amma janibin ƴaƴan Abu Jahal suka yi abin su, Sheikh Khalid bin Walid ya koya masa hankali. Shi abin wanda aka kashe su Makka kaɗan ne, su shenali suka yi listin su, wanda suka shiga musulunci suka ɗauki kuyangu suka yi ridda suke zagi manzon Allah. Sallah shi aka zo aka ce daidai kwa sai ridda, hukunci aka masu, aka karɓa munafikai ne kuma kafirai, kuma suna da wakokin da aka ma manzon Allah, aka kama waɗannan wakoki aka ƙone su.
To amma duk mutum da yana kan kafircinsa, domin shi Abu Sufyan matansa shi da an kashe Hamza su suka ba da jinga, shi da ta farke cikin Hamza ta doki hanta Hamza ta taka don haushi. Abu Sufyan shi hau dusin Uhudu ya ce da kun je Badar kun samu Allah ku ya tambaye mu, kuma Lata wal Uza ya taimake mu yau. Amma da manzo Allah ya je da aka doki Abu Sufyan aka zo gunsa ya gan ba la haula wala quwwati, an ce musulunta ya ki. Shi na Umar an ce ka musulunta wallahi ya ki, Abu Sufyan ya ki. Amma mai manzo Allah ya ce man dakhala baiti Abu Sufyan fa huwa amin. Saboda shi ka hada hayoyin zaka zama mutum. Ba za ka doki ayatu suratul Anfal da suratul Bakara ka tace a yi yaki a ta tafiya. Wannan lokacin ayan su kuma manzo Allah ka yi, manzo Allah ka soko ayan wannan lokacin ba zai ta ayake su ba. Na fata kuna gane wannan. Ice su komai ba. Shi ya tar sun taru abun na ko ya kare. Gobe mu karasa wannan ayoyin ko, amma mu karasa wannan hadisin. To yake cewa shi manzo Allah ce ma hamalka ya khatib alama sanata, me yasa kai haka kai sahabi? Kana ma bi ila an akuna mu'mina billahi wa rasul. Yace ba abin da ya sami na akida ne yana nan daram, amma kuskure na yi. Ga dalilin kuskure na kuma ka gan shugaban tarike. Yace o ma gayyartu o ma baddaltu, ban canja ba kuma ba zan canja ba, ina kan akida na, amma kure da na riga na yi shi. Me kuren? Yake cewa aradtu an takuna li inda alqawmi yadun yadfa'u Allah biha an ahli wa mali. Ina so in samu shiga wajen Kurishawan su amince ma iyalaina, su amince ma kuɗina, saboda ni ba ko ne a wurin. Na yi wannan na kuskure. Na fatan gane. Walaysa min ashabika hunaka ila walahu min menene man yadfa'uhu Allah biha an ahli wa mali. Duk sahabanka suna da yan dangi wanda za su sayar masu dukiyarsu, amma ban da ni ba kona wurin. Ku ji manzala ce sadakta, ka fara gaskiya, kai da kai kuskure, amma ba kai ba munafiki ba ne, kai ba kafiri ba ne. Shi sun ce fala taqulu lahum ila khair. Shi manzala ya ce da jama'a sahabai ya ce kar ku gaya masa wani alheri, kar ku ce kafiri ko munafiki, ku fada masa alheri. Na ko wani abin da yake damu shi na Umar, shi ya fada don karata shi. Fakala Umar bin Khattab innahu kad khana Allah wa rasula, ya ce ya ha'inci Allah da manzonsa, wal mu'minina da mu'minai, fa da'ani ƙyale ni fa adribu unkahu, sai an kai shi lahira ma ta kaka zai rubuta mana wasiƙa to ne mana shirin mu. Kala fakala ya Umar, shi manzon Allah ce ya Umar, wa ma yudrika la alla Allah qad tala ala ahli Badr fakala i'malu ma shi'tum faqad wajabat lakum janna. Yace Umar, wa ya sanar da ke mutum da ya je Badar kana ce ka kashe shi dan ajanna ne ma. Addinin ba annu kowa yake ba, shan ilimi, shan ji tsoro Allah, abubuwan ba da wasa ake yi ba. Fada'amatin aina Umar, duk da haka shi nan wani na kuka yana zuba da awaye. Wakala Allah wa rasulu alam, Allah dai manzon kuka fi sani mam san me a zahir muke hukunci. A'a, ina so a yafi masa ne. Ya ce na garaje, ban san Badar an kai wannan matsayin ba, ina kuka. Shi nan wani na kuka, ban san Badar an kai wannan matsayin ba. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.